Tabbatawa cewa gwamna Abba Kabir Yusuf idan ya dawo jam'iyyar APC, to wannan abin da ya yi abu ne da ni zan yaba mar kuma zan daɗe na yaba masa. Babban dalili na shine mutane za su iya cewa ya dawo APC don san dan kansa, ya dawo APC don ya koma gwamna. To shikenan, shin me matsalar Abba ya koma gwamna? Tambayar da zan ma kenan. Me matsalar ka na in ya koma gwamna? Me matsalar ka? Me yasa baka so ya koma gwamna? Akwai abin da yake da illa wanda kowane gwamna ba shi da wannan illar? So da haka in ka kasa bani wannan amsar, sai in ce maka to shikenan, ni kuma alfanun da nake gani na komawa sa, ko da dan buƙatar ya zama gwamna ne, ai rigimar da ake ciki a Kano dama rigima ce ta APC da NNPP, ko kuwa rigima ce ta Kwankwasiya da Gandujiya. To idan aka ce wani yayi sanadin Kwankwasiya da Gandujiya ta haɗu guri ɗaya, so ina ganin gaba da kiyayya a cikin kashi 100 na gaba da kiyayya da fitinar siyasar Kano an zubar da kashi 50. So da haka taya za a samu sa'a kuma a raguwar kashi 50 din? Shine zama teburi ɗaya, tunda yanzu gidanmu ɗaya, ubar ɗaya, ubanmu ɗaya, to sai a zauna akan tebur a ga cewa kuma dai bambancin gida da uwa da uba ya wuce, bambancin kiyayya ya wuce, to sai bambancin buƙata. To ta ya za a yi? Da haka in akwai mahalkanta sai ka ga kai yar kai ɗauki kai kaza kai kaza kai kaza. Kuma ni a yanda na kalli yanda siyasan take tafiya, ni ma ina kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf cewa wallahi tallahi na yi wannan rantsuwar cewa ya koma jam'iyyar APC.
Menene abin da kai ka hango har kake ganin ya kamata ya dawo da jam'iyyar APC? Dan kada ka manta a baya kana maganar cewa Sanata Barau Jibril shi ya kamata ya yi takara a jam'iyyar APC ya zama gwamnan jihar Kano, har ma da hujjoji da dalilai da ka zayyana.
A haƙo ba ina nan akan magana ta cewa Barau ya cancanta ya zama gwamnan jihar Kano. Kuma dawowar Abba cikin jam'iyyar APC ba yana nufin Barau bai cancanta ba, ba yana nufin na janye Barau a ɗan takara ba. Abin da yake nufi shine wato matsalar da Kano da al'ummar Kano da su kansu 'yan siyasa za su shiga idan zaɓen 2027 ya zo, shigar Abba zai sa babu wannan. Da haka idan Abba zai riƙe rigar Barau ya yaga a saboda siyasa, to yanzu yana APC ba zai riƙe rigar ya yaga ba. Haka kuma in shi Barau zai riƙe rigar Abba ya yaga, to in Abba yana APC yanzu Barau ba zai yaga ba. Kaga kenan tsayawa za su yi su duba wa Allah ya kaddara ya zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC. So da haka idan Allah ya kaddara cewa Barau ne zai zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, ko Abba ya shigo sai Barau ya zama. Idan Allah ya kaddara kuma Abba shine zai zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, to shigowar Abba za ta sa ya zama ɗan takarar gwamna ɗin. Kuma 2027 ai ta Allah ce. Kuma gwamnan da zai zama gwamna a 2027 ai ba wanda ya san shi sai Allah. Kowa lalibe yake. Mu da muke cewa Barau muna lalibe ne cewa Allah ya ba Barau a 2027. Yan Abba da masu yin Abban su ma suna lalibe Allah ya ba Abba a 2027. To sai muka haɗi gida ɗaya. Sai aka ce to shikenan dukkan mu nema. To a wajen neman da wajen samun da wajen zama gwamnan, hamayya za ta sauƙi, kuma wanda Allah ya ce shine gwamnan zai zama gwamnan. Kuma ko da APC bata ba shi takara ba, zai iya barin APC ya tafi wani gurin ya yi takara kuma ya zama gwamnan. In kuma Allah shi ne gwamnan kuma APC zai kuma da sunan APC zai, ko Barau din ko Abba, Allah zai tabbatar da guda ɗaya. Amma mu maganar da muke yi a nan ita ce, ya kamata mutane su kalli abu da yawa. Zan fara ɗauko na farko, yanzu mutane su kalli dambarwar da aka yi a Kano, wanda muka zama muna jin kunya in mun ji wasu jihohin ana ce mana sarakunan mu biyu. Su kansu sarakunan namu in za su faɗa saboda Allah, duk wanda aka gayyata ya tafi wani taro a matsayin sarki yana jin kansa cewa wayannan da suka gayyace shi su ne kawai suka yarda shi sarki ne. Duk inda ɗaya daga cikinsu ya je a kowace jiha a Najeriya a matsayin sarkin Kano aka karɓe shi, aka yi mu'amala da shi, shi ya san wannan da suka kira shi wanda suka yarda da shi sarkin Kano ne. Haka kuma gobe waɗanda suka yadda wancan ne su ma za su kira wancan a matsayin sarkin Kano, ko ba wanda ya sai ya ce a'a. To me ya haifar mana da shi shine bambancin gwamnati da bambancin jam'iyya da bambancin siyasa. To yanzu duk ɗan Kano na gari Da yanzu babanmu mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, zai dawo Kano. Na tabbata sai ya ce wa Kanawa, me yasa kuka raba jam'iyya da ta raba ku? Ya ba za ku haƙura da jam'iyya guda ba? Ya ba za ku yi haƙuri da junanku ba a kan son duniya? Ballantana mu 'yan Kano a yanzu masu kishi, masu son kanan, masu son martaba kanan, yanzu za mu so a ce wannan sarautar biyun te ta tafiya haka har abada? In Abba ya gama, wani gwamnan ma in ya zo a ci gaba da zama a biyun, ba ran da za a ce ɗaya ne, ko da ku wanda kake so ne ko wanda baka so. So da haka kaga idan ka kalli maganar dawa Abba sai ka ce to ai watakila dawar Abba cikin jam'iyyar APC zai kau da matsalar sarakuna biyu a jihar Kano. To kau da matsalar sarakuna biyu a jihar Kano, duk sarakunan gunnan guda biyu, duk wanda Allah ya sa aka ce ya tabbata shine cikakken sarkin, to ɗayan zai karɓi kaddara, zai ce Allah ya yi ɗin ikonsa. Domin wancan jam'iyyar ta ce ni ne sarki, wannan jam'iyyar ta ce ni ne sarki, to yau sun haɗe jam'iyyar ta zama guda ɗaya. To a guda ɗayan sai aka zo aka yi sulhu, sai aka ce wane ya haƙura, wane ya zama sarki. Kai ka san kenan Allah ne ya yi, domin da Allah bai ba haka za a tafi har zaɓe. Kuma ko an tafi a haka har zaɓe ɗin, to shikenan idan wannan gwamnan shi ya kuma koma a waccan jam'iyyar, haka za a sake tafiya a cikin sarki biyu har a shekara 8. To an shekara 8 sai wani gwamnan ya kuma zuwa a waccan jam'iyyar da kuma wannan jam'iyyar daban, shi ma haka za a zauna sarki biyun shi ma har wata hudun har wata 8. Wato yaushe za a gama sarki biyun kenan? Ashe idan aka ce akwai wata hanya da za a ce an samu maslaha, to ina ganin watakila ita ce wannan hanyar mataki na farko. Da haka ashe idan Allah yana nufin zai taimaki Kano ne, zai ceci al'ummar Kano, zai taimaki wanda ba ruwansu, don haka zai dawo da martaba Kano a matsayin sarki guda, sai kaddarar ta fada cewa sai Abba ya da APC. To ashe waye zai fito ya ce dawarsa ba ta da amfani, dawarsa ba ta alheri ba, don kana yin Barau ko don kana yin wani wanda kai kana ganin Abba ya dawo abin ba zai ma daɗi ba? Ya muka fi son wato kanmu akan san Allah da san al'ummarmu. Sannan abu na biyu, yanzu ka kalli shi gwamnan kansa, ya yake tafiyar da gwamnatin. Kullum akwai baraka ta kowace hanya, baraka ta hanyar jami'an tsaro, baraka ta hanyar gwamnatin tarayya, baraka ta can, baraka ta nan, baraka ta can, baraka ta nan. Me ya jawo? Saboda bayan jam'iyyar APC. To don haka ashe tunaninsa ne ya komo APC kamar ɗinke Kano ne, ɗinke barakar Kano ne, kuma hamayya ta riga ta ƙare, sannan sauran rigingimu wanda ya shafi Kano sun ƙare in Allah yarda, kuma an ɗauko turbar da nake ta fafutuka a kanta, domin ko ba komai yanzu abin da ya rage ma shine ya za ka yi Allah ya yarda tunanin da ake na Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba zai bi gwamna ba su tafi tare. To watakila Allah ya kawo juyin da shi Madugun kuma zai zo ya biyo shi, Allah kuma ya kawo kuma nasara da alherin da zai sa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya ce a to ai wannan tafiyar gaba ɗaya masala Kano ce, so da haka bara ni ma in koma cikin jam'iyyar APC. To idan gaba ɗayan sun koma cikin jam'iyyar APC, shikenan magana ta zo, ni in fita ma ne daga siyasa na daina ta, sai in ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Abin da ya rage kuma ya rage nasu kuma su tsaya, ba zancen ɗana ɗan gidana, ga ɗan gidana ga ɗan gida. Yanzu kullum rigimar da suke, Sardaunan Kano wa zai tsayar ɗan gidansa? Daka in ya zama yana da jam'iyya daban da Kwankwaso, da jam'iyya daban da Ganduje, to jam'iyyar da yake so yake ya ɗau ɗan gidansa ya tsaya takarar gwamna, ya juya ɗan gidansa a gwamnati. Idan Kwankwaso ya zama yana jam'iyya daban da Ganduje, daban da Shekarau, to wannan jam'iyyar yana so ya saka ɗan gidansa wanda shi ya isa da gwamnatin. Hakan Ganduje yana jam'iyya daban da Malam Ibrahim Shekarau, daban da Kwankwaso, to shi ma Ganduje abin da yake so ya tsai da ɗan gidansa wanda shi ne ya tsayar, shi yake da iko a gwamnatin. Kaga kenan an kasa Kano ɗin uku. Kuma yadda suka yi gwamnoni daban-daban, kowa ya tafiyar da gwamnatinsa yadda ransa yake so, to haka suke so yanzu ma duk gwamnatin da za a yi kowanne zai zama kamar shi yake gwamnan in ɗan gidansa ya yi. To a lokacin da suka haɗu a guri ɗaya, za ka ga shekarunsu da mutuncinsu ya kai wannan 'yan gidancin a ajiye shi, sai su sa Kano a gabansu. Su ukun sai su ce mu duba Allah, wa ya kamata mu ba amanar Kano?
Domin mu ukun nan Allah ya ba mu amanar Kano, mun zama uwa uba a siyasar Kano a Kano. To kar mu ci amanar Kano da Kanawa, ba mu da ɗa ba mu da jika, sai wanda in mun bashi amana muna da yaƙinin zai ci. Kai a tunaninka me amanar? Eh, Malam Shekaru. Sai Malam Shekaru ya ce ni a tunanina ina ganin wani in mun bashi amana to mun fita agun Allah. Sai Kwankwaso ya ce a ni ma ko shi nake nufi. Sai Ganduje ya ce wallahi ni ma itako, ni ma na yadda da amanarsa. Ai an gama. To a cikin mu akalla dan waye? In aka yi sa sai a ce kaga ma kuma ba ma ya cikin siyasar. To a ina yake? Kasuwanci yake. A to yanzu kasuwar za a je a gayyato shi, eh mu je kasuwar mu ɗauko shi. Baro kasuwarka zo nan, mun ga kai ya kamata mu ba amana wacce Allah ya ba mu ta Kano, in gwamnan Kano. Sai su ce jama'a to mu dai amana ce a gurinku, kuma amana Allah ya ba mu ta Kano. To wani a kasuwa kaza baya siyasa, shi muka dukkan mu sai bakin mu ya faɗa kansa. Mun binciki tarihin kasuwarsa, babu algus. Mun binciki tarihin makotansa da rayuwarsa da zamansa da iyayensa. Saboda haka muka ɗauko muku shi ya zame muku gwamnan jihar Kano. Ko mu salamun salamun in an gama mun yi tafiyar mu. Kuma idan ya kauce wa ka'ida ta Allah da ta manzan Allah, ya kauce wa ka'ida ta al'umma, to ya ci amanar mu. Kuma za mu fito mu ce muku ya ci amanar mu. Kuma yanzu har ya gama mulkin sa ba ma tare da shi. Kuma duk abin da zai a Kano in an gayyace mu ba za mu ba. Ko muna kiran ku al'umma Kano, ku ma ku kaurace masa, ko mu shiga bincike da tunanin waye zai zo bayan wannan. Kuma haka idan ma yayi abin kirki, to ai tenuwa biyu zai watakila. To su wayannan mutanen za su sake zaɓar kamar mutum bakwai daga malamai, daga 'yan kasuwa, daga 'yan siyasa masu mutunci, su haɗa da kansu su zama 10. Idan kai kana gwamna shekara 4, ga wata shekara 4, shekara 8, su kuma suna baya suna lissafin wa ya kamata ya gaje ka.